Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda ya Aman ya shigo ɗakin da Ummu Kulsum take kwance. Firgigit ta yi ta tashi don bata taɓa tunanin zai shigo ba. Basarwa ya ajiye kayan hannunsa gaba ɗaya kan gadon, ya zauna a bakin gadon shi ma. Takalminsa ya hau ƙoƙarin cirewa ba tare da ya ma nuna ya san da ita a ɗakin ba. Sai da ya gama tsaf sannan ya juyo ya kalle ta, gira a ɗage, san fuskar babu walwala tamkar kullum, amma ƙasar ransa cike yake da farin cikin wannan rana mai cike da tarihin da ba zai taɓa mantawa ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Na miki kyau ne, ‘'yan mata? Harara ta zuba masa tana ɗauke kai, shi ma ya ɗauke nasa kan yana faɗin, banda ma ƙarfin hali mai fada da masarautarsa har a nuna masa ƙofar da zai shiga. Share shi ta yi ta fara yunƙurin sauka a gadon. Bai ce mata uffan ba, sai ma ya miƙe hankali kwance ya hau cire botirin gaban rigarsa ya yi ciki. Tsaye Ummu Kulsum ta tana jiran ya matsa ta ɗauki key da ke bedside drawer ɗin da ke gefensa. Bayan ta ɗauki hijab ta saka a kan kayan barcin jikinta, duk da ma masu kauri ne kuma ba su kama mata jiki ba, balle fidda mata tsiraici. Fahimtar hakan da ya yi ne ya sa shi share ta ya cire rigarsa. Ya zama daga shi sai dogon wando da vest ɗinsa fara ƙal. Kin kallonsa ta yi, sai ma ƙunƙuni take a ranta, wai wannan ai iskanci ne. Bai san tana yi ba, ya kwashi key ɗin da ta ajiye da wanda shi ma ya shigo da su, ya nufi bathroom ɗin ba tare da ya tanka mata ɗin ba, balle kallon inda take. Ni kan ba zan kwana da ƙato ɗaki ɗaya ba wallahi. Ka bani key na fita sashen su Momsi. Sai da ya kama handle ɗin ƙofar toilet ɗin sannan ya juyo fuska a matuƙar ɗaure. Da hannu ya nuna mata hanya alamar ta je mana. Ya shigewarsa. Takaici ya kuma Ummu Kulsum, ko motsawa a wajen kasa yi ta yi. Yau fa za a yi ta kenan, don ko ma mai zai yi ya gama ba za ta kwana a ɗaki ɗaya da shi. Tana wajen tsaye ta jiyo motsin ruwa alamar wanka ma yake. Ta harari bayin ta koma gaban mirror ɗinsa da ke cike da turaruka da mayuka da kayan dai tsaftar jiki kala-kala. Stool ɗin ta janyo ta zauna zaman jiran fitowarsa. Bai fi mintuna 20 ba ya fito, ɗago kai Ummu Kulsum ta yi da hanzari ta kalle shi. Cikin azama ta janye idanuwanta saboda daga shi sai tawul yellow ya fito, sai ƙarami a hannunsa yana goge kansa da ba wani gashin kirki ba, don askewa da yake yi saboda yanayin aikinsa. Murmushin mugunta ya yi ya tako zuwa wajen mirror ɗin. Gabanta ya tsaya yana kallon su shi da ita ta cikin madubin tsawon saƙon 15 kafin ya janye idanuwansa ya matsa sosai gaban madubin ya ɗauki abin da zai ɗauka ya bar wajen. Sam ba ta yi zaton zai iya yunƙurin shiryawa a ɗakin ba a gabanta. Sai ta ga ya nufi drawer ɗinsa hankali kwance ya ciro kayan barcinsa masu taushi farare tas. A saman gado ya ɗora su, ya rufe drawer ya koma bakin gadon ya zauna ya ɗauki mai yana shafawa. Sosai kunya ta lulluɓe Ummu da mamakinsa, ga barci na fisgarta saboda hayaniyar biki ta kwana 3. Kanta ta ɗora saman madubin yadda ba za ta gan shi ba. Ya kalle ta kawai yana ɗaukar kansa, ya hau sakawa yana ɗaukar kayansa. Ya hau sakawa hankali kwance har ya gama ya dawo gaban mirror ɗin ya ɗau turare ya fesa, bata motsa ba. Gaba ɗaya ji take ta gama takura, yau kam ta ga ƙarshen rashin kunyar gayen nan. Wata kujera da ke gefe ya jawo ya zauna kusa da ita, ya ɗora hannuwansa a kan bayanta. Gabanta ne ya faɗi, don haka ta ɗago ta kalle shi da sauri. Ganin yadda ya shige mata sosai, ta ɓata fuska tare da yunƙurin miƙewa. Cikin sa'a ya jawo ta gaba ɗayanta ta zube bisa cinyarsa. Ram ne mata inda ba za ta taɓa iya motsin kirki ba ma, balle yunƙurin tashi. Fushi da jan ajin ya isa haka nan matata. Hararar da ta ruɗa dukkanin kuzarinsa ta zuba masa, har ga Allah in ta harare shi yana tasiri a jikinsa fiye da zatonta. Lumshe idanuwansa ya buɗe a kanta, yana jan numfashi da ƙyar Da haɗiye busasshen yawon da ya daskare masa a maƙoshi. Dama tun jin jikinta da ya yi a jikinsa, sosai jijiyoyin jikinsa suka saki. Ka riga ka yi saken da ba za ka taɓa daina ganin wannan fushin a fuskar Ummu Kulsum ba. Abubuwa uku idan sun tafi ba sa dawowa: magana da lokaci da mutunci. Mutane iri uku ne, wasu kamar guba ne, gudunsu ake yi, wasu kamar magani suke, akai-akai ake neman su, wasu kamar abinci suke, a kullum dole ne a neme su. Yi ƙoƙari ka zama wanda a kullum ake neman sa saboda amfaninsa. A hankali ya kuma lumshe idanuwansa tare da manne ta da ƙirjinsa sosai. Kalamanta na shiga kowane kafa ta jinin jikinsa. Ya san magana ce ta faɗa masa cikin hikima. A hankali ya kai bakinsa kan kunnenta ya ce, "Ba ka sanin daɗin lafiya sai idan ciwo ya same ka. Ba za ka san daɗin zaman lafiya ba sai ka gamu da tashin hankali. Ana sanin daɗin haɗuwa ne idan rabuwa ta zo. Ummu Kulsum." Yanda ya ja sunan nata ne a cikin kunnenta, ya tilasta ta sake cusa kanta a ƙirjinsa, don gaba ɗaya tsigar jikinta ta tashi. A tare suka sauke ajiyar zuciya, ya sassauta mata riƙon da ya mata, alamar ya bata damar tashi. Da sauri ta yunƙura ta sauka, sosai maganganunsa suka bata mamaki. Kenan yana nufin tun bayan rabuwarsu ya damu da ita ko me? Kallonsa ta ɗanyi, daga shi ma ita yake kallo. Ta yi azamar janye idanuwanta zuwa wani waje. Kaɗan ya sauke numfashi yana tasowa shi ma. Hannunta ya kama, ya kai ta zaman gadon ya zaunar. Kafin ya kama kafaɗunta gaba ɗaya ya kwantar da ita. Ita dai kallonsa take kawai ta ƙasan ido, sai kuma jikinta ya ɗan yi sanyi. Bai sake cewa komai ba, ya fara mata addu'ar barci. Sai da ya kammala tsaf ya tofa mata, tare da jan bargo ya ɗan lulluɓe mata zuwa ƙirji. Ya zame mata hijabin jikinta. Duk yadda ta so hana shi, sai ta kasa haka, don wani kwarjini ta ga mata fiye da zatonta. Shi kansa wani girma ta ƙara a idonsa da mutunci. Bai yi zaton tana da sauƙin kai irin haka ba, don har ga Allah ya ɗauka yau ba za ma ta bar su su rintsa ba, saboda tana da rashin mutunci da ta yi saboda tanadin rashin mutuncin da ta yi masa. Ya kuma yarda duk ɗan gaske baya yarda tarbiyyar gidansu da mutuntakar musulunci. Kansa ya duka ya bata sumba a kan leɓɓanta da ke ta motsi alamar son yin magana, amma ta kasa. Ya sumbaci goshinta, sannan ya yo ƙasa inda bata zata ba, nan ma ya sumbata. Sosai ta waro idanu waje saboda matuƙar mamakinsa. Ya sakar mata lallaushan murmushin da ya kusa sumar da ita a wajen. Ai babu shiri ta ja bargon ta rufe har fuskarta tana juya masa ba. Miƙewa yayi yana ci gaba da murmushin. Ya zagaya ta can ɗaya gefen ya kwanta yana tunanin yadda zai iya kwanciya ba shi kaɗai ba a ɗaki. Ya riga da ya saba da kwanciyarsa shi kaɗai babu motsin kowa. Har ga Allah jinsa yake duk a takure. To amma ya zai yi, yana buƙatar matarsa kusa da shi fiye da komai a halin yanzu. Har ya kammala addu'arsa ya gyara kwanciya, Ummu bata sake motsa. Addu'a ta take a ranta Allah ya sa ba a ɗakin zai kwana ba. Sai dai jin ya kwanta bayan ta, ta san addu'ar ta bata karɓu ba kenan. Abin da ya sa ta samun nutsuwa da shi, san ba shi da wani rawar kai irin na angwaye na wannan zamanin da suke nuna kamar jikin mace ne mafi kwaɗaituwa a gare su. Banda wannan sumbatar tata da ya yanzu bai taɓa kai hannunsa wani sashe na jikinta ba ko da wasa. Ta san kuma ba wai don baya buƙata ba ne, kawai dai shi komai nasa na nutsuwa ne da dattako. Tun tana fargabar ko zai far mata, har ta ji ya fara sauke numfashi a hankali. Alamun bacci ya ma fara tafiya da shi. Ita ma dama baccin take ji, tsabar tsoro ne ya hana ta yi. Gashi dare ya ja kusan 12:15 na dare. Cikin ɗarɗar dai ita ma barcin ya yi gaba da ita. Da asuba shi ne ya fara farkawa, ya buɗe idanuwansa a hankali, ya sauke a kan fuskar Ummu Kulsum da ta juyo tana fuskantar sa yanzu ba tare da ta sani ba. Sai dai tana inda take alamun ba ta da mirgina-mirgina wajen barci. Fuskarta ta yi fayau tamkar tana murmushi. Kyakkyawa ce mai yawan kwarjini da cikar haifa. Komai nata yana da ɗaukar hankali, musamman murjejjen jikinta da sam babu rama a tare da ita. Luyai da idanu ya kuma buɗewa a kanta, tare da kai hannunsa ya shafi leɓɓan da babban ɗan yatsansa. Yanda yake yin ne ya saka Ummu Kulsum kawo hannu cikin barci ta riƙe nasa, tare da rungume hannun a ƙirjinta tana gyara kwan. Idanu ya tsura mata yana jin fitar murmushi a ƙasan zuciyarsa, sai dai sam babu a kan fuskarsa. Bai janye hannun nasa ba, kamar yadda bai iya janye idanuwansa da suka ƙara girma ba saboda barci da ya tashi daga shi. Kuma motsawa yayi, sai ta ji ƙamshin turarensa ya yawaita a hancinta. Hakan ya tilasta ta buɗe idanuwan da ke cike da barci, don ta manta inda take gaba ɗaya. Idanun Ummu Kulsum kan ba da wani yanayi na musamman a lokacin da ta tashi daga barci. Cikinsu ya ɗan yi ja su kumburo daga waje.
Ta buɗe su da ƙyar a kansa, sai ta ja su suka koma tamkar za ta lumshe. Ta sake buɗewa da azama, ganin namiji a kusa da ita saɓanin Bili da ta saba gani. Tuni Aman ya yi doguwar shiɗewa akan wannan salo na Ummu Kulsum da sam ba yanga bace ko ɗaukar hankali. Saurin ture hannunsa ta yi, ta juya bayanta tana dafe ƙirjinta ta sauke numfashi. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke, ya yunƙura ya tashi da ƙyar dan jikinsa ya yi masa nauyi sosai. Alamun barci bai ishe shi ba. Bai ce da ita komai ba, ya nufi bayi ɗauro alwala. Ko da ya fito bai yi mata magana ba, dan ya san idonta biyu. Ya ɗau jallabiya ya saka bayan ya zare kayan barcinsa, sannan ya fice. Ummu ta yi ajiyar zuciya tana mamakin kanta. Sai ka ce Aman ya zo mata da wani asiri, ko da yake duk fasonta da bashi laifi, in har za ta tuna a zamansu na baya bai taɓa cutar da ita. Harkarta ce kawai baya shiga, sakin da ya mata da kakkausan kalamansa ne kawai suka kasa barin ranta. Ƙwaila mara zurfin ilimi. Wannan kalaman su ne mafi ciwo da take ganin da wahala ta iya manta su har ta ba mu Aman kanta da rayuwarta yadda kowace mace ke yi a gidan mijin. Jin an ƙwala kiran sallar shiga masallaci ya sa ta tashi ita ma ta yi alola domin gabatar da sallah. Tana zaune bayan ta idar da sallah ya shigo, sallama kawai ya ta amsa. Daga haka babu wanda ya kuma tanka ma ɗan uwansa. Ya ɗauki kayansa na training ya shiga bayi, mintuna kaɗan ya fito. A bakin gadon ya zauna yana ƙoƙarin ɗaura igiyar takalminsa. "Ina kwana?" Ummu ta faɗa cikin kau da kai gefe. Bai amsa ba, ya ci gaba da ɗaura takalmin. Ta san kuma sarai ya je ta. Juyawa ta ta kalle shi cike da takaici. Hakan ya yi daidai da miƙewarsa suka haɗa ido. Fuskar dai tana a yanda take a tamke, zuwa yanzu kam baya damunta don shi da Dad ta gama sallama miskilancinsu. Wani ɗan tsugunno da ya a gabanta na gayu ya dawo da ita hayyacinta. Kuncinta ya sumbata cikin lumshe ido da buɗewa yana faɗin, "Amincin Allah ya tabbata ga zuciyar da bata fushi, matar Ajiwa." Ya ƙare da busa mata iska a kan fuska wadda ta tilasta mata kallonsa. Ido ɗaya ya kashe mata, yana miƙewa ya fice abinsa ba tare da ya damu da rashin amsawarta. Ta daɗe tana kallon ƙofar tamkar za ta sake ganinsa a wajen. "Aman," ta faɗa a kan leɓɓanta ba tare da ta san dalilin ambaton sunan nasa. Har yanzu akwai barci a idonta. Don haka ta miƙe ta koma kan gado. Ta kwanta, zuciyarta na tuno mata Bilinta. Ko yaya ta tashi ita ma? Oho, babu jimawa bacci ya kwashe ta. Sai da gari ya yi haske sosai Aman ya dawo gidan. A tsakar gida ya iske Dad zaune a kan farar kujera. Yana duba wani littafi na addini. Ga kofi da aka haɗa masa ajiye a coffee table ɗin da ke gabansa. Ƙarasowa Aman ya yi inda Dad yake, ya zauna kan ɗan dakalin da aka zagaye flowers ɗin gidan da shi, yana faɗin, "Barka da safiya, Dad." Kallonsa Dad ya yi, fuskarsa kadaran kadahan, ya ce, "Barka dai Fodiyo, yaya ɗiyata?" Motsi ya ɗan yi kaɗan yana ƙara jinjina irin son da Dad ke ma Ummu Kulsum, ya amsa da cewa, "Lafiya lau, Dad." "To alhamdulillah," Dad ya faɗa yana ɗaukar mug ɗin kofi ɗinsa ya kai baki. Buhayya da ta ƙaraso ɗauke da gorar ruwa a kan ƙaramin tire da kofi ta ajiye a tebul ɗin tana gaida Aman. Sau ɗaya ya amsa ya ɗauke kai, sai da ya ga za ta bar wajen ya ce, "Ki kawo min cup." "To yaya," ta amsa da girmamawa. Babu ɓata lokaci ta dawo wajen, sanin kofi zai sha ya sa ba tare da ta ma tambaye shi ba, ta duka ta haɗa masa. Amsa yayi, ita ma kuma ta bar wajen. Yana sha suna ‘yar magana da ta shafe su shi da Dad. Ya daɗe bai samu irin wannan damar ba gurin Dad tun bayan rabuwarsu da Ummu Kulsum. Shi yasa sai ya ji sam baya son tashi ya bar shi. Shi kansa Dad zaman nasu yana saka shi shauƙi da nishaɗi. Yana son Fodiyo, sai dai shi yana dannewa ne saɓanin Momsi da ta gaza. A nan Momsi ta fito ta same su. Gaisawa suka yi da Aman, ita ma tana tambayar Ummu Kulsum da gajiyar biki. Ya amsa yana mai jin nauyin iyayen nasa. "Fodiyo, tashi ka je ciki, ba ka ganin lokaci ya ja, ka bar min yarinya ita kaɗai." Miƙewa ya tare da sakin guntun murmushi jin furucin Dad ɗin nasa. Momsi ma murmushi ta yi. Falon tsaf, alamun an gyara shi. Duk zatonsa Ummu Kulsum ce ma shi. Duk zatonta Ummu Kulsum ce. Bedroom ɗin ya nufa, ya murɗe ƙofar a hankali ya shiga. Tana kwance abinta tana barci. Ya taka zuwa gaban gadon. Kallon kusan mintuna 2 ya yi mata, ya bar wajen zuwa bayi. Baya gajiya da kallonta ko kaɗan. Har ya fito daga wankan Ummu Kulsum bata tashi ba. Shiryawa ya cikin ƙananan kaya marasa nauyi. Ya fito falo ba tare da ya tashe ta ba, don ya lura tana jin daɗin baccin sosai. Ummu Kulsum ta daɗe tana bacci kafin Allah ya bata ikon tashi. Ta sauke ajiyar zuciya ganin babu Aman a ɗaki. Gadon ta fara gyarawa bayan ta sauko kafin ta gyara ko'ina na ɗakin.
Ta feshe turaren ɗaki. Bata yi gigin ko da leƙa falo ba, duk da zuciyarta na bata baya ma sashen, dan bata ji motsin komai. Bayi ta faɗa ta yi wanka, hankalinta kwance ta ɗauro tawul ɗinta. Hankalinta kwance ta ɗauro tawul ɗinsa. Ba shi da wani tsawo, don haka iyakar cinyarta ya tsaya. Kasa ƙarasowa ta cikin ɗakin a ɗan ƙarasowa ta cikin ɗakin da ɗan hanzari saboda wayarta da ke ringing. Ta share ruwan da ke fuskarta tana murmushi da ɗaukar wayar. Gudun kar ta saka a kunne ta jiƙa da ruwan da ke bisa fuskarta, sai ta saka handsfree. Cike da tsokana take faɗin, "Kaga ta gidan Muhsin, amaryar ƙamshi." Cikin sanyin murya daga can Bili ta ce, "Bestie, ya kike? I miss you so much wallahi." "Ni ma haka Bili na, an mana wayo ko sallama ba mu yi ba jiya. Amma ya na ji muryarki haka, ko baki da lafiya ne?" "Ummu, ba za ki gane ba, wallahi Muhsin mugu ne." "Na shiga uku ne Kulsum. Mugu kuma Bili, ya za ki danganta mijinki da wannan sunan? Me ya yi miki haka?" Kuka Bili ta kuma sanya mata, da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru. Bili ta ce, "Ummu, ko fa tafiya ba na iya yi wallahi saboda tsabar rashin tausayin da ya gwada min." Sai yanzu ne Ummu Kulsum ta ramfo inda Bili ta dosa. Ta sauke ajiyar zuciya, don duk zatonta da wani mugun abin ya ma Bili. Yanda Bili ta ƙare maganar tana kuka, sai ya saka Ummu Kulsum kwashewa da dariya. Har ga Allah Bili ta bata matuƙar dariya da tausayi. "Yanzu nan bestie dariya ma zaki mun, ba za ki ji tausayi na ba? Wallahi serious nake miki maganar nan. Yanzu haka ma muna asibiti." Tsayawa Ummu ta yi da dariyar babu shiri. "Wai don Allah bestie, da gaske kike? Da kin ɗauka wasa nake ko? Shi yasa nake ta cewa ki faɗa min yaya abun yake, tunda ke kin san sirrin, amma kika kife ni Ummu. Ga ki nan hankalinki kwance tunda kin wuce wannan siraɗin tun shekaru 6 da suka shige." Murmushi kawai Ummu ta yi, tsoro na sake shigarta. Bili bata san ita ce ma wadda bata san koman ba. Ita a wancan zaman auren banda kiss da Aman ya mata gaban Buki, bata san komai ba da ya shafi rayuwar. "Kin yi shiru bestie." Ajiyar zuciya Ummu ta sauke, idon ta yayi kwala-kwalo da to ni bestie me zan ce? Ki yi haƙuri kawai, kowa da haka ya fara. Amma shi ma dai Muhsin ya yi wauta wallahi. Ko da yake ban ga laifinsa ba, tun da farin shiga ne. Yanzu ya jikin? Da sauƙi, gashi nan za mu koma gida. Dama babu wanda ya san mun fito sai ke yanzu da na sanarwa. Sorry bestie, kin ji? Zan aiko a amsar min sauran kazar amarcin. Ummu ta ƙara maganar da tsokana. Kit Bili ta kashe wayar ta nemi ta uku. Hakan sai ya saka Ummu Kulsum ci gaba da dariyarta. Ta yaye tawul ɗin, hankali kwance za ta shafa mai. Ganin kamar inuwar mutum a cikin mirror ɗin ne ya firgita. Ta yi saurin mayar da tawul ɗin ta ɗaure tare da juyowa cikin zafin nama. Ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yi ba. Ganin Aman a tsaye jikin ƙofa ya haɗe hannuwansa duka a ƙirji. Haka ma ƙafafunsa a haɗe suke. Ya jingina rabin jikinsa a bango. Har ga Allah ba ta san adadin lokacin da ya ɗauka a wajen tsaye ba. Babbar damuwarta ma a ce ya ji wayar da suka yi da Bili da kuma yaye tawul ɗin da ta yi yanzu, don ta tabbata.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.